Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 56. Wani yanayin daɗi na ji ya ratsa ilahirin ɓargona. Idanuwa na a lumshe ina sauke ajiyan zuciya. Wallahi na azabtu da rashin jinsa, Allah ma ya sani. Ashe haka nake mugun sansa ban sani ba. Mai, are you there? Kawai sai na ji na fashe masa da kukan gaske. Kuka har ina jan numfashi. Hankalinsa ya tashi ya shiga jero min tambayan menene, me ya faru. Cikin shagwaban da ban taɓa sanin na iya ta ba a duniya ta na ce, tun jiya ban ji muryanka ba. Ina ta kira ba na samu. Ban san wani hali kake ciki ba, zuciyata na ta min zafi. Hankalina duk ya tashi. With lovers da ke fita da aman damuwa da tsantsan kulawa ya ce, I'm sorry Ola. Ban da yanda zan yi ne. Duk abin da nake hankalina na kanki. Kowa sai da ya gane bana cikin natsuwata. Har kwaɓa na yi a conference meeting. Ni kaina zuciya na bai samu salama ba sai a yanzu da na ji muryanki. Amma kuma hankalina ya fi tashi. Ya fi da tashi. Dalilin jin kukan nan naki. Ki haƙuri kin ji? Ina nan lafiya. Ki daina kukan nan please. Bana son zubar hawayenki masu tsada. Kukan yana taɓa min zuciya har ki sa na kar ki sa na samu matsala. Na ɗan ja numfashi na ce, to yaushe za ka dawo? A hankali ya ce da ni, muna Abuja right now, amma na ma gama shiryawa, towa kawai zan yi. Ba zan iya ƙara yini ba tare da na je ni tare da ke ba. Kin yi breakfast? Kamar ina gabansa na girgiza kai da cewa na kasa cin komai tun jiya, kai kawai nake son gani. Ya furzar da iska wadda na tabbata sai da ya shafa goshi kamin ya ce, ki yi haƙuri kin ji? Zan iso gare ki nan ba da jimawa ba. Amma ki daure ki ci abinci ko kaɗan ne, idan na zo sai na ƙara baki. Na ƙara shagwaɓe masa da faɗi, ni ba zan iya cin komai ba sai na ganka. Bakin duk ba ɗanɗano kuma ka san kai ne ɗanɗanon bakin nawa. Haka kawai ya yi ta lallashi na da soyayyansa. Na amsa masa da to zan ci abincin amma ba da yawa ba. Ya tambaye ni ya yanayin nan ɗin da muka zo. Ban da wata matsala? Sun min tarba mai kyau? Ya makwanci na? Na takura? Garin da daɗi? A hankali na ce masa na ji daɗi sosai da yadda aka karɓe mu hannu bibbiyu. Abinci har sai da muka bar shi. Wurin kwana kuwa 'yan gida muka zama ba baƙi ba. Garin kuma akwai daɗi duk da babu inda na fita. Duk na bashi labarin abin da ya wakana daga jiya zuwa yau. Sai na ji ya yi farin ciki musamman da na ce masa family ɗinsa suna da kirki kuma na ji daɗin kasancewa ta a cikinsu. Su maman Kairu ma kowa ya ji daɗi yadda ba su nuna musu su ɗin ba nasu ba ne, suka rungume su da soyayya. Ina ba su labarin irin addu'an da sa ya dinƙa min, sai na ji kamar na tsoma shi cikin kogin nishaɗi. Mai, dama na faɗa miki ai, family na ba za su nuna miki bambanci ba. Kowa zai so ki, ni ma suna sona sosai, kuma suna son duk abin da zan so da kuma abin da na zo musu da shi. Wani gatan ma tukunna dai, wata rana ma sai ta kusa goya ki saboda soyayyanta. Za ki ga gata iya gata wajen family na. An kai ki wurin granny? Na ce masa eh mun je. Mommy ma duk ta raka ni na gaida su uncles. Oh, wannan tsohuwa sai da ta ja min ki yawo kenan ta wahalar min da kafan mata. Ita ba ta zama da an yi baƙo ta dinƙi kai sauri kaza tana aikin masa bayanin mutane. Ki ma haka ta miki ko? Ina yar ƙaramar dariya na ce masa eh, amma tana da shiga rai babu ruwanta. Kamar ina gabansa na ji sanda yake jijjiga kai da cewa da kike ganin ta masifaffiya ce. Ke ma ɗaukin ganin ki ne na sabunta. Ita ko wasan jika da kaka fa ba ta yi. Kowa a gidan nan shakkar ta yake. Amma idan kika iya zama da ita ba ta da damuwa sam. Ta dungure miki kai? Na yi murmushin da ya zarce har zuciyata da ce masa a'a. Mun jima muna magana da shi kamar ba za mu rabu ba. Haka kamar ma ba zuwa zai yi ya ɗauki kayarsa ba. Wallahi sai na ji ma ashe idan ina tare da shi na fi missing ɗinsa. Kamar Nabisa ta cikin wayar. Haka na dinƙa ji. Haka na ɗauki wayan na masa text mai daɗin gaske. Kai, wani hanin ga Allah ma dai baiwa ne. Ina zaune ina ta juya over over ɗin a hannuna ma ta dawo. Ta ce to na je can wurin 'yan uwan nawa. Nan da ƙarfe 2 dai za a fara taro. Na ce mata to, na tashi na fita tana ta cewa na yi kyau sosai a shigan kayan. Da ƙarfe 12 ina kwance ni ɗaya a ɗakin da aka sauke mu.
Wayata ce a hannuna ina ta kallon hotunan ɗaurin auren da Yashek ya saka a status. Ba na kallon kowa da kyau sai mijina. Na yi nisa cikin kallon wani hotonsa na ji an faɗo a kaina. Na razana zan kurma ihu sai aka toshe min baki. Ido warwaje nake kallonsa. Yaushe ya shigo ban ji motsinsa ba. Mutsu-mutsu na shiga yi zan ture shi ina tsoron kar wani ya shigo ya gan mu, sai na ji ya ce, "Na sa ki a kofan fa." Margina ni ya zauna ya zama na a samansa. Ya yi min peck a goshi kamin ya shiga bawa fuskar tawa kiss ta ko'ina. Ina ta kakkaucewa ina ce masa ya bari, wani zai iya shigowa ni ya ƙyale ni bana so. Sai kawai ya yi min wata runguma da har sai da ƙashin bayana ya amsa. Mai, kin san yadda na ƙaguna mallake ki kuwa? Halali na ce fa ke yanzu. Kowa ya ma ya shigo ya gama a haka babu abin da zai ce. Wuri ma za a ba mu. Kuma mutum shi zai ji kunya ai. Sai ya kulle ido yana cika bakinsa da iska ya hure min a fuska. Na limshe ido shi kuma ya buɗe nasa yana ta kallo na kamar zai cinye. I missed you so much. Wallahi matar soja na yi missing ɗinki. Kamar zan mutu haka nake ji. Ina haɗiye yawu da ƙyar nace, "Please ka daina zancen mutuwa. Yaushe kuka dawo?" "Yanzu muka shigo. Wurinki na yo direct. Kowa sai kallo na yake dan na tambayi ina amaryata. Suka ga na taho kai tsaye. Laifi na yi hakan? Ko wurin ma baka je ba?" Yayi wani killer smile da cewa, "Na leƙa ɗakinta na ga baki nan. Na san kuma ta gani don na ji sautin fitar murmushinta." Dan marin wasa na yi masa ina kwantar da kaina a ƙirjinsa na ce, "Salim, ka bani kunya." Yana nutsa yatsunsa cikin gashi na ya ce, "Har an ɗaura aure ma ba za ki daina faɗin sunan nan na gatsal ba ko? Ok. Na ma gane, so kike sai an yi abin kana ki sama min suna." Ni dai da a ce da Hausa yake magana sai na fi jin kunya. Fuska ta na ɓoye a ƙirjinsa. Ka san yadda ka tashi hankali na kuwa? Da sai dai aka ji labari a Meriya ana wata matar soja ta je neman mijinta fadar shugaban ƙasa. Dan shi zan je na tsare da tuhumar ina ya kai min abin ƙaunata. Dariya sosai ya yi wadda ta bayyana haƙoransa duka a waje. Dariyar da sautinsa ya mugun min daɗi. Ya daɗa rungume ni yana cewa, "Sai ki ce masa me idan kin je wurin nasa?" Na ce, "Mijina da ka aika a jirgi can wani waje, na zo ka bani abuna mu tafi, don na fi ku buƙatarsa." Na faɗa hakan ina murmushi ina kai hannu na taɓa sumar kansa. Fuskansa ya shiga gogawa da nawa, muka yi shiru ni da shi, sai fitar numfashinmu kawai kake ji. Da wani kasalalliyar muryarsa yake cin, "Mai, wannan ƙamshin naki ko? Ko na je na faɗa ma a fasa taron nan kawai mu wuce. Ni ba zan iya ƙara jiran lokaci ba." Lamsassun idanuna na buɗe ina kallon sa. Sai dai ni kaina a yanda nake ji na a jikinsa ko maganan ba zan iya yi ba. Ni fa gaba ɗaya a ya ce nake ji. Soyayyarsa da feelings ɗinsa tamkar ban taɓa sanin komai ba a game da soyayya da aure. Shi ya yi ƙarfin halin da ya raba jikinmu yana sauka a kan gadon ya ce, "Mai, ba zan yarda ki ƙara kwana ba. Zan faɗa musu yau za mu wuce, kin ji?" Nunin kaina kawai na masa. Ya fita yana faman shafa kansa. Na bi bayansa da ido har lokacin ina jin rungumar da ya yi min wadda na ji kamar muna manne ne still. Babu jimawa sai gashi ya dawo da tire na abinci. Ya zauna yana cewa da ni na sauko. Na dube shi na ce, "Wai kai Salim, baka jin nauyin mutanen da kake kallon ka ne? Sai tsallake mutane kake yi kana shigowa." Shiru ya yi min sai da ya gama zuba faten doya kana ya dube ni ya ce, "Kina shan teba?" Gyaɗa masa kai kawai na yi na ce, "Jiya da aka kawo ya bani sha'awa. Oya to sako." Na zamo a kan gadon ya ce a lallai sai dai na zauna saman cinyarsa. Na ƙi babu yanda bai da ni ba. Ya ce ya ɗaga min ƙafa ne kawai saboda ba gidanmu ba ne. Ina masa dariya na kai zan hannu zan fara ci ya riƙe hannun nawa. Da kansa yake bani da tambayan shi miyan menene ya ce min sunanta Ogbono soup. Yana son ta sosai, na dage na iya zan mallake shi da ita. Sai da ya tabbatar na ƙoshi kafin ya bar ɗakin yana zolaya na. "Daga cin teba sau ɗaya har kin zama ƙatuwa." Na ce masa ko dai daga ci har gari ya tsotse ne. Ya yi dariya yana kwafa wadda na san ma'anarta. Ƙarfe 2 wata budurwa ta shigo ɗakin, sa'ilin muna magana da Safiya, wadda ke ta bani tips na kula da miji. Tana ce min ko da na ji ana matan ƙabila na ƙwace miji ba wai da asiri ba ne, ba kuma makirci ba ne. Kawai tsantsan iya kula da buƙatunsa ne da iya tattalinsa sa mayar da shi kamar jariri. Babu batun kuma an girma an aje ‘ya'ya shi kenan babu soyayya ta tashi.
Riƙe abinsu suke da ladabi da biyayya, jin kai duk a aje shi a gefe, a yi ta gurzon lamura. Har tana faɗa min banda dai aure rubutaccen al'amari ne, da ita dai bata ga me zai sa Salim ya ƙara aure ba, domin Kudirat kat ce a wajen sanin zamantakewar aure. Na ji haushin maganar ma Safiyan, har zuciyata na ɗarsa min ko kishi take taya Kudirat ɗin. To ni ma dai za su ga salon nawa mallakar mijin ne, babu boka babu malam. Budurwar da ta shigo ta ce mata ta turo ta ta shirya amarya. Lokacin ba mu jima da gama cin wani abincin ba. Duk da cikina a cike yake da wanda Salim ya bani. To saboda ka Hajji ta tsare ni da tambayan inda na ci na ƙoshi, dole haka na sa hannu. Ni kam har na gaji da ganin abinci. Duk wanda muka zo tare sai da aka ba sa kayan shigan fatin ya saka. Ni kuwa ban san ta yadda zan faɗa muku haɗuwar da na yi cikin shigar da aka min ba. Safiya ta kwala wani ihu tana tafi da tsalle tana cewa, ke kam ai kin zama Igbo ɗin. Wallahi wanda bai san ki ba zai rantse ba Bahaushiya ba ce. Shigan bulu aka min, ni kaina da na kalla kaina a madubi sai da na ji na burge kaina. Ko kuwa dama sai dai na bar ku da hasaso idanuwanku kawai. Lokacin da aka fito da ni, Mommy ta riƙe ni ta tsayar da ni gefen Salim, wanda kaɗan ya rage ban sume ba saboda ya ce ya tafi da ni a kyan da ya yi a cikin shigarsu. Ga wata sanda ta ƙarfe da ya riƙe, kai ba ka ce soja na ba. Fuskarsa sai a nuri take fiddawa. Rankwafo kansa ya santin kunne na yana cewa, baby, kyan da kika yi kamar a sace a gudu. To Allah ya so ma ni zan ɗauke kayata ba kuma mai hana ni. Nan gani nan bari ɗumaman manya ko? Na waro ido ina ce masa, har da sukarin magana ka iya? Lallai ne Oni ce. Ƙuguna ya matsa yana murmushi. Tab, lallai arziki na inda yake. Haka talauci ma a can inda yake na can inda ake kukan babu. Ashe duk girman compound ɗin nan akwai inda ya fi shi. Ta can ciki wani wawa keken fili ne, a nan suke shagulan bikinsu, babu ruwansu da kama wani event center. An ƙawata wajen ka rantse wani mashahurin event center ɗin aka kama. Plate na abinci ne kawai ke haska maka ido, babu da drinks. Ni kaina na ƙasa, amma ba ƙarya. Kowa a wurin abin kyau ne da burgewa. Musamman yaransa da aka yi musu shiga iri ɗaya suna zaune a gabanmu kan kujeran da muka zauna. Su ma kamar ni hannayensu duka da ƙananan mafitai mai gashi. Hoto kawai ake ta rasa mana. Sai na ji ina ma a can gida ne na yi hoto da mahaifiyata da 'yan uwana. Ba shakka ya Imam ma zai kyau a cikin irin shigan nan. Sai da na san ko me za a masa ba zai sa murjani a wuya ba. Taro ya taro, duk ba wasu mutane ba ne ba dai aka gayyata, iya family ne kawai. Safiya ce ta gabatar da ni ga tarihin rayuwata tun daga haihuwa zuwa kan matakin aikina. Kudurat ma ta zo, masha Allahu, wallahi da na ganta sai da na raina kaina. Ashe kyan da nake gani jikin 'ya'yanta da wanda ake faɗa min ba komai ba ne. Na yi ta mamakin me ya kai Salim ƙara aure shi kuwa. Yana da wanga tsuƙeƙiyar mata, babu ruwanta, sakaraftunta kawai take yi cikin farin ciki kamar ba wadda miji ke wa kishiya ba. Ni da aka kawo ma na fita kishin miji, har da su zuwa ta yi min liƙi. Haka da zo tana ta yaƙe min haƙora, hoto kuwa mun yi da ita ya fi a ƙirga. Tun ban sakin jikina da fuska har sai da na fara risina. Kowa yana ta rawa, ni dai na kasa saboda kunya. Salim kuwa ya zage yana ta abarsa shi da 'ya'yansa da matarsa. Kudurat ɗin ce ma ta kamo hannuna ta shigo da ni tsakiyarsu. Tana rawar tana aikin watsa mana kuɗaɗe dukkaninmu. Ba a watse a wajen ba sai ƙarfe 7 Girani ya aiko a kashe kiɗa a yi ibada. Sai lokacin na ga Salim ya murmusa. Dan tun da ya gama rawarsa ya ci magani sai zunguri na yake yi. Wai ana ta ɓata lokaci salon a ja masa ƙin tafiya a yau. Ni dai dariya kawai nake ƙasa-ƙasa. Kunya ma nake ji na biye masa yadda idon kowa ke a kanmu. Fakar ido yayi ya fige ni muka shige wani ɓangare. Ya ce min da na koma ciki kawai in cire waɗannan kayan hayaniyar na shiryo na fito. Na ce masa ni kan ban iya rashin kunya ba. Sai ya matse bakina, na samu dai na zille ganin abin da yake ƙoƙarin aikatawa. Ai kuwa ana can ana nema na duk sai na ji kunya. Ina jin wata mata, ina ga illo ɗin ce a gidan, na faɗin a bawa Oni ce matarsa su wuce kawai yau. Kudurat ma ta hango ni ta taho da hanzarinta tana ce min a yau fa za mu tafi gaskiya, ba za a kuma barin ta kwana a gida ita ɗaya ba, tunda dai mijina ba barin ta kwana a nan zai yi ba. Na ce da ita, tafiya da wannan daren? Ran ta fes ta ce da ni, mene dare? Shi bai faɗa miki babu nisa ba? To.
2 hours ne fa kawai zuwan. A hankali na ce mata da dai mu bari sai gobe ma tafi da safe. Hannuna kawai ta kama muka yi cikin ɗakin ma. Ita ta kira shi a waya tana faɗa masa wai ya shigo ya shirya ni mu tafi. Ne duk sai ta bani mamaki sosai, kamar ba kishiya aka mata ba. To ko ba auren soyayya suka yi ba ne ba dai. Ko kuwa dai dama matan arewa ne kawai masu kishi. Shi kuwa sai ce mata yayi to idan ni ban son tafiyan ta kwaso masa yaransa su tafi. Yana jiransa a waje, idan ya so gobe ni na kai musu kaina. Yanda ya magana sai da na yi dariya don a fusace ya yi ta. Can ɗakin da muka sauka na koma. Umman su Safiya ita ta shirya ni. Ta yi min shigar mu ta Hausawa kamar dai jiya Swizzless ne na saka blue sai faran lafaya. Haƙun na yi kyau ko ba a faɗa ba, ko kar a faɗa. Duk wanda ya ce ban ba to ɗan hassada ta ne. Yo idan ka ganni mata ina za ka taɓa cewa Sa'ida ta taɓa aure? Ina za ka taɓa cewa ba tsaleliyar budurwa ba ce ni a gabanka? Rantsuwa kuwa idan za a kwana ana maka da labarin irin rayuwar da na yi a baya ba za ka taɓa yarda ba. To ina ma wani alama na zai nuna da zai nuna na fuskanci ƙalubale mara daɗi a rayuwata. Canjin rayuwa fa ba ƙaramin canji na samu ba. Ba sai dai godiya kawai ga mai sama. Shi yasa aka ce haƙuri baya yawa, mai haƙuri baya tawayawa. Haka kuma mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa. Ga matakin nasarar da haƙurin ya kawo ni nan. Sai da na ga dai an gama shirya ni da gaske, tafiya za mu yi sai kuka kamar daga cikin gidanmu za a ɗauke ni. Nasihan da Hajja ke ƙare min ita ta sake karyan min da zuciya. Hatta maman Kairu da maman Yasmin sai da suka yi hawaye. Na ce a bani waya na kira Abba. Kaman kuwa yana jiran kiran nawa shi ma don bugu ɗaya ya ɗaga. Na ce masa gani yanzu za a wuce da ni can gidana. Nan ya yi ta min addu'a yana ƙara jaddada min nasiharsa gare ni. Muka yi sallama da shi, sabon kuka na ƙara zuwar min. Sai da su Gwaggo Abula suka fara fita kamun su Umman su Safiya ta fito da ni kaina na ƙasa. Falon sa aka kai ni, a can na tarar da Salim ɗin shi da Kudrat. Dukkanin mu sa ya haɗe mana faɗa da nasiha, nasiha mai tsuma zuciya. Daga nan aka kai ni can wajen ma, wannan karan ma kuma gani gashi. Ita ma ta yi mana addu'o'i nata irin na kowace mahaifiya ta ƙwarai. Musamman shi da take faɗa masa ya zama mai adalci a tsakaninmu. Kar ya taɓa bari wani abu da zai haddasa ƙabilanci a tsakaninmu ya afku. Har ma aka rako mu compound tana riƙe da hannuna, ita ta saka ni a cikin mota. Sa Jana ta yi musu godiya da irin karramawar da aka yi mana. A motar da nake mama a ine da Hajji sai Gwaggo Abula da Safiya. Ɗaya kuma su maman Yasmin ne a ciki, ɗayar kuma Salim da iyalansa. To a motar ma tun ina kuka har na gaji na daina. Na biye wa hirar da ake yi. Yo tafiyar ba minti 10 ba zuwa 30 ba ce, awa 3 ne babu kaɗan. Zuwa 11 na dare dai mun isa. Kamar dole Salim da rigima sai da ya yi haƙurin. Na ji ƙaran shigowar message a wayana. Ina dubawa na ga lambar Lubabatu ne. Mamaki ya mamaye ni, ita kuma message da wannan ɗanyen dare haka, me zan mata? Ni fa bana ƙaunar wani iri na Nazifi Bala mai kalwa ya ƙara giftawa a rayuwata. Tun ban buɗe ba kuwa na yi regretin ba ta lambar tawa. Sai dai ko da na duba saƙon magana yake akan dan Allah ki yafe min Sa'ida. Haƙƙinki ba zai bar ni ba. Ban da idon da zan zo gabanki na fuskance ki na nemi yafiyarki. Dan Allah ki ce kin yafe min. Na gode, sai na ji daga gare ki. Ba ni da waya ne a hannuna. Tsaki na yi na goge message ɗin, can kuma sai zuciyana ta ce na mayar masa da amsa tun da shi bai da hankali, bai san menene aure ba. Kar ya zo ya ƙara turo min saƙo mijina ya gani ya rikita min zama ya tashi hankalin farin cikina. Idan ba so kake ƙare rayuwanka a gidan yari ba to ka ƙara turo min saƙo. Domin kuwa mijina ba zai ƙyale ka ba. Yafiyata, ka jira mu haɗu a kotun Allah gaban alƙalin da baya zalunci. Mun isa Delta State lafiya. Na shiga gidana da ƙafata ta dama. Wata faɗuwar gaba da ban taɓa ji ba ta ranar ɗaurin aure sai yanzu ta ziyarce ni. Jiki a sanyaye fuska na na rufe, haka na tako cikin falo na. Umman Batula na faɗin shiga da bismillah. Suna biyo min ayoyin da zan karanta. Kan yanda ake ta yi da ni fa kamar auren budurwa ba bazawara ba. Suna kai ni cikin ɗaki na duk suka watse aka bar ni daga ni sai Safiya. Ganin har lokacin ina hawaye ta da kika faɗa ta tace babe, wannan hawayen ya isa haka. Sai ka ce wacce ta auri wanda ba ta so.
Ba fa auren farko ba ne, ba na aure ne na biyu. Balle ki ce min kina tunanin first night. Haba, mun fa girma babe. Ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya ta shaƙiyanci. Sai kuma ta tsuke fuska ta ja tsaki ta ce, Allah ya isa ma da mai kalwa ya san ya same ki a banza. Ina ma ɗan uwana ne ya aure ki tun farko ba mai kalwa ba, shege matsiya ce. Sai ta sake sakin fuska ta ce, to ya za a yi da ƙaddara? Haka Allah ya riga ya rubuta. Ke ki kwantar da hankalinki ki kwashi soyayya. Wallahi Salim ba shi da matsala, na san kin sani. Ki cire batun fargaba zai same ki wani ya shiga wani ya riga shi shiga hanyar. Yau dama ai a da ya ganki ya ce ya ji ya gani. Har sai sanda ya amso ki hankalinsa ya kwanta. Anti Kudurar kuwa zan nanata miki. Sauƙin kanta ya wuce tunaninki. Matar nan ta daban ce. Dan ni ko yau aka ce an samu matsala, to wallahi babke zan fara ɗorawa ayat tambaya. Ni dai kallonta kawai nake yi. Cikin raina tunani kawai nake yi akan sabuwar rayuwar auren da zan fara a karo na biyu. Shin ya zamana zai gudana tsakanina da Salim? A yanzu ni dai ba za a kira ni da mara ilimi da rashin wayewa ba. Haka ba za a kalli kayan da iyayena suka zuba min a cikin gidan ba a goranta min da ɗiyar talakawa. Fata na na samu ɗorewar farin ciki. Sai dai a koda yaushe ina hangen wani nakasu da nake tare da shi. Nakasa rashin haihuwa wanda shine makasudin lalacewar zaman aurena. Ban sani ba. Ban kuma san ta ya wa'annan ahalin za su karɓi lamarin ba. Shin za su nuna min bambanci ne ɓaro-ɓaro da matar gidan da ta riga ta ƙyanƙyashe ƙwai ba ɗaya ba ba biyu ba? Ko kuwa za su zama masu goranta min ne da hantara kamar waɗancan? Duk da ba wannan ne duk da ba wannan shi ya duk ba wannan ba. Shi wanda ya ɗauko ni ya aje ni, ya rayuwar tamu za ta tafi da shi idan har muka haura wasu shekaru ban samar masa da haihuwa ba? Ko kuma zai mayar da ni bora ne soyayyarsa, mutuntawarsa da darajarsa na ga uwar 'ya'yansa. Ban san ya Ubangiji ya tsara rayuwata ba. Wataƙila ina ɗaya ne daga cikin bayansa da ya jinkirta wa haihuwar ne, ko kuma ina daga cikin waɗanda bai rubuta su ma suna da rabon samun haihuwar ba har su koma gare shi. Safiya ta kalla agogo sai ta miƙe, ta ɗauki mayafinta da jakarta tana cewa, sai ki ta aikin tunani da hawaye kin ji, ke da baki jin shawara. Ni dai zan wuce sai da safe, wajen Anti Kudrat zan tafi. Babu ke, ba zan iya kwana cikin sa Hajja ba. Na gyaɗa mata kai kawai. Ai dai tare za mu kwana da ita a cikin gidan. Na matuƙar jin daɗin hakan. Har ta nufi hanyar fita sai ta dawo ta sake zama kusa da ni ta ce, in ya zo ya ga kina wannan kukan ba zai ji daɗi ba fa. Zuciyarsa zai so duk ki sake zai so duk ki saka shi a damuwa. Don Allah ki daina, ki saki jikinki, komai zai tafi daidai kin ji, da izinin Allah. Sai kuma ta dungure min kai tana faɗin, munafuka mai kukan gulma. Nan da an jima sai dai in ji ihu na tashi. To earpiece zan saka, ba zan kawo ɗauki ba. Na sauke numfashi bayan fitar Safiya. Ɗakin na bi da kallo, masha Allah ya haɗu sosai, gashi ƙatoto. Kuma furnitures ɗin sai suka yi tamkar daga waje aka kawo su ba haɗi na cikin gida ba. Wardrobe ɗin ma irin mai zugewa ce. Gaskiya Sale ya yi min matuƙar ƙoƙari. Ana siyan wardrobe da gado ma kawai a miliyan 1, amma shi kafset ya haɗa min da na alfarma, duk da ban ga kujerun ba amma na san su ma sun haɗu. Ina zaune shiru-shiru Salim bai shigo ba, zuciyata ta cika fal da kishi da ɓacin rai. Ban da tabbacin yana wurin matarsa. To amma in ba can ɗin ba ina ya zauna bayan ya san an kawo masa ni ɗaki? Rumtsa ido na ina jin ciwo a ƙasar raina. Na yi ƙwafa na tashi a raina ina ƙudurta in har na idda sallah bai shigo ba, to zai zo ya tarar da ƙofa ne a rufe. Sai ya zaman nasa a can wajen makiran matar tasa da ni ban wani yarda da ita ba. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kar da ya manta a danna liking tare da yin comment domin jin ra'ayoyinku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 56. Wani yanayin daɗi na ji ya ratsa ilahirin ɓargona. Idanuwa na a lumshe ina sauke ajiyan zuciya. Wallahi na azabtu da rashin jinsa, Allah ma ya sani. Ashe haka nake mugun sansa ban sani ba. Mai, are you there? Kawai sai na ji na fashe masa da kukan gaske.
Hajiya Mira shine sunana, likitar mata shine kuma takena.
Ina mata masu fama da matsalar lalacewar breast? Ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace? Ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace? Ina wacce ta shekara 10 da yaye amma breast ɗinta ya lalace? To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar silifas ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su. Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne, babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina domin an gwada kuma an dace an zo an mun godiya. Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida, welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24.